Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da murya can ƙasa ya kira sunanta. Anisa, Fatima, Fatima. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali take motsi da ido jin ana kiranta kafin ta buɗe idanuwanta duka. Ta sauke su kan Dr. Zaid da ke bayan Baffa tsaye ya runguma hannu a ƙirji yana kallon ta. Anisa, kiranta da ta ji an sake yi yasa ta sauko da kanta ƙasa, ta kalli gabanta. Baffanta ta gani a tsugunni ya ɗaura hannu kan fuskarta kamar yau ya fara ganinta. Ya ma kasa cewa komi. A hankali ta ce, "Baffa." Kallanta Baffa ya tsaya yi ya kai kusan minti 2. Abubuwa da dama na kai komo a zuciyan shi. Kafin ya miƙe tsaye ya miƙa mata hannu ya ce, "Sauko mu tafi gida, wanda ya kawo ki kar mu tsare shi, dare na yi." Yunkurin tashi ta fito ta yi, ta ji kanta kamar zai cire saboda ciwo. Tashi ta yi a hankali tana dafa kujera, idanuwan tana jujjuyawa. Cike da ƙarfin hali ta fito daga motar, ƙafafuwanta ne suka fara rawa. Kafin ta sa hannunta a na Baffa ta yi baya lu za ta zube. Da sauri Baffa ya tare ta yana salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa! Da sauri dakta ya zo wurin, yatsun shi biyu ya ɗora kan wuyanta ya ce, "Taso mai bata da lafiya. Ina ne gidanku, Abba?" Da sauri Baffa ya ce, "Ƙasan layin nan ne kaɗan. Shigo mota da ita na sauke ku, ina da kayan aiki, in muka je sai na duba ta." A ɗan ruɗe Baffa ya ce, "Kai likita ne?" Gyaɗa mai kai yayi, Baffa ya shiga motar a hankali riƙe da ita. Ya rufo musu ƙofan ya zagaya ya shiga bata ya tada motar. Baffa na nuna mai har suka ƙarasa wani gida da ke da dogon dakali a gaban gidan. Sai wata 'yar Honda da tayoyin gabaki ɗaya suka yi park a ƙofar gidan. Fakin yayi ya fito, Baffa ya fito riƙe da ita ya ce, "Mu shiga ciki, likita." But Dr. Zaid ya buɗe ya ciro wani akwatin aiki sannan ya biyo bayan Baffa. Shiga gidan suka yi, babban gida ne sosai mai fili daga ta wuraren zauren kiwo ake. A wurin shanaye da awakai ne da aka garkame su da yawa. Sai kuma tsakar gidan, sai ɗakunan da ke nan a jere guda shida. Sallama Baffa ya doka yana kwala matar shi kira, ya buɗe wani ɗaki da babu komai ciki. Sai ‘yar katifar akan gado mai ɗan kyau. A hankali ya kwantar da Anisa ya kalli Dr. Zaid da ke tsaye ya ce, "Zo ka duba ta, likita." Ƙarasowa dakta yana sanya stethoscope a kunne ya zo ya duba ta. Sannan ya ɗago kai ya ce, "A bani ruwa, Abba." Da sauri Baffa ya fita, ganin Baffa ya fita ya sa ya da sauri Dr. Zaid ya je wurin kafarta. Wandonta ya ja sama, nan ya hango wuƙaƙe har guda biyu a jikin safarta. Kwashe sai duka ya jefa cikin aljihun wandon shi. Hakanan ya ji baya so su san tana yawo da wuƙaƙe, ko a haka ma jibiyan da tsohon nan da mahaifiyarta suka dawo. Ai za su shiga damuwa suka ga abin da ta zama. Drip ya ɗauko da allurai a ciki, sannan ya makala mata, yana cikin makala mata Baffa ya shigo. Tare da matar shi da ta ɗan mayyanta riƙe da ruwan ta ce, "Subhanallahi, Anisa ce haka, Allah ya baki lafiya." Ta karaso ta ce, "Ga ruwan, likita. Sallah nake yi ne ɗazu da kika shigo." Karɓar ruwan yayi bayan ya gama sa mata drip ɗin. Sannan ya dipping hand ɗin shi inside the water ya ciro ya kai kan fuskarta yana shafawa. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke kafin a hankali ta buɗe idanuwan da suka kankance ta ɗaura a kan shi. Wani irin faɗuwa gaban shi da sauri ya tashi tare da rufe akwatin shi ya ɗauka tare da juyowa ya kalli Baffa ya ce, "Zan tafi, Baffa, jikin zai sauka don nai mata allurai a ruwan da nake ƙara mata. In har jikin bai sauka ba, ka kira ni gobe da safe sai ka kawo ta asibitin da nake aiki. Amma yanzu a bata abinci ta ci, sannan ta yi wanka ta tsaftace ko ina har da wannan gashin nata. Za ta ji daɗin jikinta." "Ba za a yi ba ɗin, me ruwanka da ni, eh?" Cewar Anisa da ta farka cike da ƙarfin hali. Dukan su jiyowa suka yi suna kallonta, barin ma Baffa. Daidai gaban shi ya mummunan faɗuwa da ya ji yadda ta yi magana. Tashi ta yi ta zauna cike da ƙarfin hali tana kallon drip ɗin cikin fushi ta ce, "Ka zo ka cire min abin nan ko wallahi na tashi sai na feɗe ka." A hankali zai yi ta jiyo ya zuba mata idanu. Kallo ɗaya ya mata ya gane duk da uban ƙarfin halinta in ta tashi tafiya biyu ma sun mata yawa. Sai ta sake zubewa ta some don babu abinci a cikinta. Baffa da ya kasa magana yana kallonta zai ta kalla ya ce, "A bata abinci, Abba, da madara ta sha, sai da safen ku." Wani irin yunkurin tashi Anisa ta da sauri inna ta ce, "A'a mutuniya ta, ai haƙuri, zauna, baki ga baki da lafiya ba." Ta kalli Baffa cike da sai ya sa ta ce, Mai gida, a je a siyo mata madaran likitan, mun gode. Ni ban gode ba wallahi, Anisa ta faɗa tana ɓalla mai harara. Jiyowa ya kalle ta kafin ya ɗauke kai ta fice daga ɗakin yana mamakin masifar yarinyar. Sosai Baffa ya ji kunyar abin da Anisa ta yi. Mutumin da ya taimaka miki tun daga Abuja ya rage miki hanya har Kaduna, sannan baki da lafiya duba ke sa miki ruwa da sauransu, shine za ta ce ita bata gode ba. Haba dan Allah. Har ƙofar gida Baffa ya rako shi ce, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi Anisa yarinya ce mai tarbiyya da natsuwa. Wannan abun ne da ta shiga ya maida ta haka, amma wallahi ba haka take ba. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka kai maganar ta zuci ya sa nan gaba ko kana da halin taimako ka ƙi, ba haka take ba. Ka yi haƙuri don Allah. A kunyace zai ya ce, babu komi Abba, wallahi ba komi. Ai Anisa ta zama ƙanwata yanzu. Murmushi Baffa ya cike da yabawa da natsuwan yaron ya ce, shiga mota, iyali na gida suna jiran ka. Allah mai da kai lafiya, mun gode kaji, Allah yi maka albarka, na gode, na gode. In ka kai gida ka kira ni ko hankali na ya kwanta. Allah ya tsare. A hankali ya ce, amin, na gode Abba, sannan ya shiga mota. Baffa ya daga mai hannu ya ja motar. Sai da Baffa ya daina hango shi sannan ya wuce masallaci, isha'i ya sannan ya tsaya a shago. Ya siyo madara da Milo ya dawo ya shigo gidan. Matar shi ya gani gaban Anisan da filet ɗin tuwo da miyan kuɓewa busassa, ta ji kifi ta tagumi tana kallon Anisan. Da ta ɗauke kai tana hararan ƙarin ruwan da ake mata. Sallama Baffa ya ya ƙarasa shigowa ɗakin yana kallon Anisan. Ya ɗaura fuska ya ce, me ya faru, ba za ki ci abincin ba ne maman Hamma? Tagumin da ta yi inna ta janye ta sauke numfashi ta ce, na yi na yi ta ci, wai ba za ta ci tuwo ba mai gida. Zama Baffa a bakin gado bai ce komi ba, ya ce, kawo min ruwan zafi a kofi na haɗa mata shayi. Fita inna ta yi, Baffa ya kalli Anisa cikin kakkausar murya don ya lura tana buƙatar hakan yanzu. Ya nuna mata tuwon da ke gabanta ya ce, ɗauka ki ci ko na saɓa miki. Ruwan nan na ƙarewa zan sa a cire miki ki wanka, wannan daudar da kika yi ta yawa. Ɗauka ki ci na ce, ya ɗan daka mata tsawa. A hankali ta ɗau ruwan wanke hannun ta wanke hannunta sannan ta ɗau tuwon ta fara ci. Da ƙyar da ƙyar kamar tana cin magani. Baffa ya samu ta ci rabi da ƙyar sannan ya haɗa mata ci ya bata ta shanye duka. Tana cin abincin babu abin da yake yi sai kallonta. Allah ma ya ga abin da ya gani ya turo Anisa nan ba tare da ta je wurin uwarta ba. Da a ce Ammi za ta ga Anisa a halin yanzu babu abin da zai hana ta kuka. A inda yake ganin ta ma kamar tun da aka kulle ta ba ta yi wanka ba dan da tun da ta yi oba. Zufan da ke gangarowa daga goshinta yana bi ta gefen fuskar ta ne yake kallo. Yanda zufan ta yi dauɗa, ruwan baƙi ne tsabagen datti, farin ruwan zufa. Tashi a hankali ya fita waje. Wata nas ɗin unguwansu ya kira ta biyo shi a baya, ruwan Baffa ya sa ta cire mata sannan ya sa ta wuce bayi. Wanka ta yi ta fito ba tare da ta wanke gashin kanta ba. Baffa ya kaɗa ta ya sa inna ta bi ta bayan duk kumbure-kumburen da take yi sai da aka wanke gashin kan nan tas. Ita kanta sai da ta ji daɗi sannan inna ta ɗauko mata wata 'yar doguwar riga cikin kayanta. Dan bata da mace, yaranta huɗu dukansu maza ne. Nas ɗin ta maida masa da ƙarin ruwan. Ko minti ɗaya bata ƙara ba wani bacci mai nauyi awon gaba da ita sai manshari take saukewa. Kiran wayar Ami da ya shigo wayan shi ya fargar da shi daga dogon tunanin da ya je. Da sauri ya daga kai tare da zaro wayan daga aljihun shi ya kara a kunne yana gyara zama. Ganin Anisa ta juyi ya kara wayan a kunne ya ce, assalamu alaikum maman Anisa. Cike da damuwa daga ta ɗayan ɓangaren Amma ta ce, kun haɗu Baffa, ka ganta ta iso? Ina ganta, ga mata nan ta ci abinci ta yi wanka bacci ma take yanzu. Ajiyan zuciya Amma ta sauke a hankali ta ce, Baffa ya ka ganta? Kar ka mun ƙarya ko ka ɓoye min wani abu Baffa, ka ji dan Allah. Ni da kaina na riga na ji hakan a jikina, ka faɗa min gaskiya Baffa, ya kaga Anisa? Yaya take? Kallon Anisan ya kafin a hankali ya tashi ya fita daga ɗakin. Ƙofar gida ya fita ya zauna kan dakali, a natse ya ce, kawai ki dage mata da addu'a. Addu'an uwa ba ta faɗuwa ƙasa, amma Allah na amsa addu'an uwan nan da nan. Anisa ta canza, canzawa ma na mararan ƙarara kike ganin ta. Abu na farko yanzu da na lura tana da shi shine taurin kai. Ga rashin kunya da kuma mungun fushi da faɗa kamar jira take yi. Amma kar ki damu, wannan halayyan tunda dai Allah ya yi ta fito daga gidan yaron nan da sati duk za ta zubar da ɗabi'un banzan. Kar ki damu kin ji. Gyaɗa mai kai Amma ta yi murya can ƙasa ta ce, Tom. To ya batun JAMB ɗinta, ta yi koko ɗin ya wuce?
A hankali Amma ta ce, "Last week ne date ɗin ta riga ta yi missing." Da sauri Baffa ganin yadda muryar Amma ya kasa kamar mai shirin yin kuka ce, "Kar ki damu, next year ta yi wani. Haka Allah ya tsara ma rayuwarta, ba za ta taba iya guje ma hakan ba. Yanzu kawai ki dage da mata addu'a Allah ya fito mata da miji na gari. Aure nake so ta yi tunda dai yanzu ta riga ta yi missing JAMB ɗin, ba ta da wani abu da ya rage da take yi a gida. Ba ta zuwa shago a nan, babu komai, kin ga gwara ta yi aurenta ko?" A hankali Amma ta ce, "Haka ne Baffa." Dan murmushi ya ce, "Karki wani damu, duk za ta zubar da ɗabi'un nan ne cikin lokaci ƙanƙani. Yanzu abin da take buƙata shine soyayyar mu a gare ta da ƙauna. Sannan mu ja ta a jikinmu mu nuna mata hanya mai kyau, za ki ga ta dawo daidai sak a nisan da." Fira suka yi sosai da Ammi, yana ta kwantar mata da hankali, ya ki faɗa mata bata da lafiya. Har suka yi sallama Amma ta katsa wayan. Ajiyan zuciya Amma ta sauke, sannan ta tashi ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta zo ta fara nafilfili. Anisa take ma addu'a don hankalinta ya tashi da ta ji muryarta. Me ake yi da mace 'yar daba? Addu'a ta dage da mata ba na wasa ba. Allah ya saka mata, Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aurenta ta huta. Anisa ta ga rayuwa da yawa. A haka bacci ya awon gaba da ita akan dadduma tana tunanin Anisa. Aliyu ya ci kuka yi kuka sai da ya ji gefen cikin shi na mai ciwo sosai sannan ya daina kukan. Shi kan shi bai san haka son Anisa ya mai illa ba sai da Amma ta ce mai har abada ba za su ƙara ganin ta ba. Da ƙyar ya tashi ya ɗauro alwala ya sallah sannan ya fito. Bodyguards ɗin Daddy ya kira suka biyo shi kai tsaye flat ɗin maman Sarau da ya yi. Buɗe falon ya ba tare da ya knocking ba, babu kowa falon sai cartoon ɗin da ke aiki a TV. Sama ya bodyguards ɗin biye da shi har zuwa ɗakin. CCTV kasancewar ya ga password ɗin da Daddy ya saka ɗazu ya sa ya daddanna ya shiga. Ƙofar ta buɗu ya shiga ɗakin. Laptops ɗin ya shiga disconnecting nasu daga post sannan ya nuna wa bodyguards ɗin ya ce, "Ku kai min su ɗaki na." Kwasa suka shiga yi, shi ma ya ɗau ƙwara ɗaya suka fito. Daidai maman Sarauta ta fito daga ɗakin ta jin motsi, ganin Aliyu da bodyguard sun ɗau kwamfuta ya sa ta ce, "Kai lafiya za ka shigo flat ɗina ba tare da ka nemi izini ba?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na zo ne saboda wannan," ya nuna mata laptop ɗin da baki sannan ya gaba abin shi. Maman Sarauta ta bi shi da kallo gabanta na faɗuwa. A falon shi aka sassauke kwamfutas ɗin ya shiga haɗa connection ɗinsu. Cikin minti 15 ya gama ya kunna komi ya ɗauki aiki. Kowane kwamfuta da flat and site ɗin da yake kamawa. Tashi ya kulle ƙofar falon shi sannan ya wuce bedroom ya watso ruwa ya fito. Boxers kawai ya saka, ganin yunwa yake ji sosai yasa ya wuce kicin ɗin shi. Ya buɗe fridge, kwali ɗayan Farm Fresh yogurt ya ɗauko da cup. Ya fito ya dawo falon. Throw pillows ya jajjefa a ƙasa ya zauna a kai ya buɗe yogurt ɗin ya tsiyaya ya cika cup. Sannan ya ijiye ya sha sosai kafin ya ijiye cup ɗin ya shiga aiki. Ya yi ma kanshi alƙawarin Anisa sai ta dawo gare shi, kuma sai ya wanke Anisa a wannan daren. Ko dan Amma ta dawo mai da Anisa sannan ta daina fushi da shi. Fatat ɗin ranar ya je ya gyara zama da kyau tare da ɗaukan pen da fefa. Sannan ya dawo da bidiyo daidai lokacin da Anisa ta shigo ɗakin shi, wanda yake nuna 2:25 na dare. Tana riƙe da tire ɗin ta shigo ɗakin, amma a daidai lokacin da ta yi tsakiyar falon shi, ta sauke tire kan center table sai ya ga time ɗin ya ɗauki. Da sauri ya pausing bidiyon kafin ya ƙara komawa baya. Tabbas lokacin da ta shigo akwai time jikin footage ɗin, amma tana zuwa tsakiyar falon time ya ɗauki. Gyara zama ya ci gaba da kallon a natse, baya ko blinking idanu. Bayanta yake gani, baya ganin gaba, ya dai ga kamar tana buɗe haɓan zane. Da sauri ya ƙara komar da bidiyon farko. Anisa gown ne a jikinta da zani. Ba point 2 ya yi maza maza ya rubuta. Kafin ya ci gaba da kallon bidiyon na gani ya ga ta ciro ta jefa mai a kofi. Sannan ta barbaza ɗayan kan pancake ɗin, daga nan ba a nuna inda ta ɓoye maganin ba. Kyamara kawai ya nuna ta ɗau tire ta hanyar bedroom. Da sauri ya ce, "Hint 3." Da sauri ya rubuta sannan ya ci gaba da kallon bidiyon sai bedroom ɗin shi. Sai kuma ta fito da gudu. Saboda abin da ya mata ne don har tana goge hawaye. Pausing bidiyon yayi, based on all these hints, yana da every right to believe this video is fake, amma yana son verification from real source. Yanke bidiyon yayi ya tura da sauri a wayar shi. Sannan ya shiga WhatsApp ya tura ma abokin shi na CA Bash.
Sannan ya kira shi, ringing kusan uku Bash ya ɗauka, zai fara mai surutu ya ce, "Bash, ka zo online please. Ina buƙatar taimakonka. Banda any CCTV guru kawai kai, sannan banda videographer kamar kai. Ina son ka yi min checking wani bidiyo, ina son in tabbatar da wani abu, ina nan na tura maka. Shin fake ne ko kuwa? Sai ka mun highlighting every single detail. ASAP." Da sauri Bash ya ce, "Alright man, I'm on. Ba ni minti 30, zan zo. Kar kai bacci, na san ka fa." Da sauri Aliyu ya ce, "Ina jiran ka." Katse wayan Aliyu ya sake playing bidiyon yana kallo yana tunani. Ya sake playing, ya sake playing. Tabbas, someone tried to kill him, but koma waye, he used Anisa against him. Ganin ya gaji da zama ya sa a hankali ya miƙe tsaye ya fara tafiya. Kafin ya buɗe ƙofa ya fito gaban flat ɗin shi ya tsaya yana kallon mashin ɗin exercise ɗin shi. Yana tuna Anisa, ƙirjin shi na mai zafi. Limshe ido yayi kafin a hankali ya buɗe su, karab idanuwan shi suka sauka akan CCTV camera compound ɗinsu. Da sauri ya fito ya shiga bin gidan nasu. Yana tracing camera one by one har zuwa backyard, sannan ya dawo flat ɗin shi da sauri ya zauna. Ya kunna duka laptops ɗin, sannan ya sake gyara zama yana kallon CCTV footage ɗin flat 4, wanda yake flat ɗin Ammi. Anisan da ke ran shi ne ya shiga following ɗin shi toward flat 4 footage. Sai yake yi ya ganta. Da sauri ya shiga flat 4 yana duba abin da ya faru a baya. Har zuwa footage ɗin ranar da Daddy ya ce ma Anisan, "Je ki ma yayanki pancake da kofi, gashi nan zuwa." Har inda Daddy ya fita, Anisan kuma ta wuce kicin, ya bi ta da wani irin kallo. Da sauri ya shiga kyamaran kicin ɗin, ya ɗau throw pillow ya wani irin rungume tsamtsam yana kallonta. Yana tunanin abubuwa da yawa a kanta. Yanda take kwaɓa pancake ɗin very nice girl. Ya sa ya ji hawaye ya tara a idanuwan shi. Lumshe ido yayi da sauri, kamar daga sama ya ji muryar maman Sarauda. Bude ido yayi da sauri idan waiwaiga dan ya mazaci a ɗakin take. Kafin idanuwan shi suka sauka kan screen ɗin laptop ɗin. Mom Rauda ya wani irin kira sunanta. Wayar shi da ta ɗau kuka ya sa da sauri ya pausing ɗin bidiyon. Ya ɗau kiran, ganin Bash ne. "Leo, that video only the entrance and lokacin da yarinyar ta fito da gudu ne real. The rest of the video, everything is fake. I must say koma waye aikin nan yana da ilimin yin fake video da ilimin animation, and the rest na baka full highlights of everything a WhatsApp. Ka je ka duba yanzu nan zaka ga ainihin bidiyon." Cike da sanyin jiki, Aliyu ya ce, "Bye, na gode man." Katse wayan Aliyu ya ci gaba da playing bidiyon kicin ɗin tun daga lokacin da maman Rauda ta shigo. Kirjin shi na bugawa da sauri da sauri har zuwa lokacin da ta tura Anisa ta ɗebo mata kunun gyaɗa a kicin. Sai gashi ta ciro magani ta jefa a kofi shi. Faɗuwa gaban Aliyu heart ɗin shi ya shiga racing da gudu da gudu. Yana kallo da yadda ta zuba maganin cikin ƙullin pancake ɗin shi ta mai da maganin. Zani sai ga Anisa. Ta karɓi kofi ta fita daga kicin ɗin da sauri. Aliyu ya ce, "Backyard camera." Shiga footage ɗin backyard ya yi tracking zuwa ranar da abin ya faru. Ya fast forwarding. Aiko sai ga mamar Rauda tana murmushi har ta karasa wajen binta zuba pancake ɗin da kofi ciki. Sannan ta wuce flat ɗinta. Wani irin faɗuwa gaban Aliyu ya shiga yi da sauri ya sake footage ɗin flat 1. Ɗakin maman Sarauda kenan na ranar ya fara kallo daga inda maman suke yawan tsayawa ta jikin window har zuwa lokacin da ta shigo tare da Nazif. Da sauri ya ce, "Nazif." Sai kuma ya ga ta ce ma Rauda ta tashi yana kiranta. Ya duba yadda Rauda ta yi shock. Don ta san mamanta ba za ta taba ce mata ta je ɓangaren Aliyu ba. Kafin ya ga Rauda ta tashi da gudu ta fita. Sai maman ta ce ma Hajar ta yi gadi, ta ce ma Nazif su je sama, akwai wani aiki da take so ya mata. Suka yi sama, kasancewar babu kyamara a sama yasa Aliyu ya koma part ɗin shi ya bi Rauda. Can ya ga ta fito da gudu tana ihun kiran Daddy, sai can ga Daddy shi kaɗai ya zo part ɗin shi. Bayan an ɗan daɗe sai ga Ami, sai can ya ga Amma ta fito hankalinta a tashi. Ta kira su bodyguard tare da Rauda, sai kuma ya ga an fito da shi aka sa shi a mota, bakin shi na fitar da kumfa aka tafi da shi asibiti. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.